Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Haidar ya riƙe kunnensa yana ɗan ƙara. Inna ta ce, "Ashe sojan ƙarya ne." Gaba ɗaya aka sa dariya, Inna har da ranga da guda ta shige tsakiyarsu, ta rungume su tana faɗin, "Alhamdulillah, Allah ka cika min burina, ko yau na mutu na bar duniya, burina ya cika. Aliyu Haidar ya zama mijin Hanifa." Ba Haidar da Hanifa kawai ba, duk sauran mutanen da ke wajen sai da suka yi dariya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Phillips direban Haidar ne ya ƙaraso da sauri don murna, bai san sanda ya rungume Haidar ba. Haidar ya ɗago yana dubansa da mamaki. Ai a sittin Phillips ya soma shafa kai ya sara wa Haidar yana faɗin, "Sorry sir, na kasa ɓoye farin ciki na ne." Murmushin ƙasaita kawai Haidar yayi, ya bubbugi kafaɗar Phillips ya ce, "It's okay Phillips, I understand you and thank you very much." Haka sojoji 'yan uwansu suka yi ta congratulating ɗinsa game da nasarar da ya samu. Da ƙyar Haidar ya samu ya zille bayan ya ce wa Phillips ya matsar da motar daga wajen mutane. Su Abba kam tuni sun wuce. Haidar da Hanifa ne suka rage, yana rungume da ita kamar mai tsoron kar wani abu ya gifta tsakaninsu. Gaba ɗaya sai suka koma tamkar celebrities. Haka suka shige bayan motar Phillips, Phillips ya ja su. Nan Haidar ya ce wa Phillips gidansu Aisar suka nufa. Suna isowa, mamaki ne ya cika Haidar ganin motocin su Samir faki a harabar gidan. Phillips ya fito ya buɗe musu haɗe da sara musu. Hannun Hanifa Haidar ya sakale cikin nasa suka soma tafiya. "Yaya Haidar, cikin mutane fa za mu shiga, ka sakin min hannuna. Kaga da alamu su Abba na cikin gidan nan." Ta faɗi tana kiciniyar ƙwace hannunta. Daɗa matse hannun Haidar yayi kafin ya ce, "So, matata ce fa. Kika yi wasa, ɗaukar ki zan yi a hannu kamar baby." Dariya kawai Hanifa ta yi ta sunne kanta sanda suke sallama a ƙofar falon. Gaba ɗaya kallon mutanen da ke falon ya dawo kansu. Idan ka ɗauke Aisar da gaba ɗaya kunyar Haidar yake yi, ya kasa ɗago kai ya dube shi. Haidar ya fahimci hakan. Ƙarasowa suka yi. Haidar ya soma faɗin, "Abba, dama nan kuka nufo?" Abba ya ce, "Ku ƙaraso son." Hanifa ta ƙarasa ta gaida mom, haka Haidar ma. Mom ta amsa musu cikin sakin fuska, ta yi wa Haidar murna cin nasara, shi ma yi mata jajen abin da ya faru game da dad ɗin Aisar. Mom ta ɗan share ƙwallonta, sannan ta juya tana kallon Aisar. Shi ma Haidar kallon Aisar ɗin yayi, wanda da gani hawaye ne ke fita daga idanuwansa, ko da kan nasa a sunkuye yake. Haidar ya miƙe ya nufi Aisar, kafaɗarsa ya soma dafawa yana furta, "Ka yi haƙuri Aisar, komai muƙaddari ne daga Allah." Aisar cikin kuka yana girgiza kai ya soma faɗin, "Haidar, I don't deserve you, I fail you, ba zan iya haɗa ido da kai ba." Haidar ya soma girgiza kai yana faɗin, "Haba Aisar, ka daina faɗin haka please. What you do was absolutely right. Kar ka mance for the sake of your mom kai haka. Ita ce wacce tafi kowa muhimmanci a rayuwarka. Aisar, I understand you. Idan da baka yi haka ba ne sai na ce you fail. Aisar, you are really a great hero. We are all proud of you. What you did to me was an incredible. I can't repay you. Kai da Samir and my entire family, Allah ne kawai zai biya ku. I was never be alone. Ba ku bar ni ni kaɗai ba, by myself. Kai da Samir ba ni da abin da zan iya biyan ku da shi. Kun sadaukar da rayuwarku a gare ni. Kun tsare min matata, sannan a sanadiyya na aka yi kidnapping mom ɗinka. Aisar, thank you. Thank you for all you have done. Ya riƙo hannun Aisar ya ƙarasa ya riƙo na Samir ya haɗa su duka baki ɗaya ya ce, "Kun tuna lokacin da nake prison, haka muka haɗa hannunmu muka ce we are a team." Gaba ɗaya suka murmusa har da sauran jama'ar da ke cikin falon. Haidar ya ci gaba da faɗin, "Babu abin da ya rage mun kamar na ga ‘'yan ƙannena sun samu maza irin ku wanda suke fighting wa family ɗinsu." Ya jiyo yana kallon su Abba kafin ya ce, "Abba, these my two brothers are madly in love with your daughters. I hope zaka ba su, Abba."
Gaba ɗaya aka sa dariya, Sadi da Sumi kuwa sun ne kai kawai suka yi suna murmushi. Abba ya ƙaraso ya dafa su dukkaninsu ya ce, "Haidar, ko da bayan raina ne, Aisar da Sumir ba su da mata sai Sadiya da Sumayya. Burin kowane uba kenan ‘'ya'yansa su samu mazaje na ƙwarai." Mom na murmushi ta ce, "Ku dakata, wai ina ‘'yata take ne? Ni fa ban gane ta ba, don na ga duk kamannin nasu kusan ɗaya." Dariya aka yi, Aisar ya ƙaraso gaban Sadi ya ɗan mata hararar wasa da suka saba ya ce, "Oya, je ki gaida mom ɗinki, don kwanan nan za ki bar hannun mami, ki dawo hannunta, don na san mami ma ta gaji da fitinar ki. Mom, za ki yi handing over, don wannan new daughter ɗinki fitina ne da ita." Gaba ɗaya aka sa dariya banda Sadi da ta galla wa Aisar harara. Mom ta ƙaraso ta rungume Sadi tana faɗin, "Ƙyale sa daughter, zai zo ya same ni ne." Abba ne ya musu addu'a kafin a watse, sai da ya saka ranar bikin Sadi da Sumi nan da wata 3 masu zuwa. Kowa ya ji daɗin haka. Ko da za su tafi masauki, Mom ce ta ce a ɗan bar mata Sadi ta ɗan jima mata, an jima sai Aisar ya maidar da ita. Haka Mom ta wuni rabon faɗan Sadi da Aisar. Yamma lis Mom ta ce Aisar ya mayar da Sadi bayan ta cika ta da kayan arziki. A mota ma haka suka kasa hali, sai da ya biya da ita wani mall ya yi mata shopping. Turo baki gaba ta yi tana faɗin, "Ni dai wannan kaya sun min yawa, bayan wanda Mom ta bani, mami za ta yi faɗa." Ƙeyarta Aisar ya dungure ya ce, "Wancan na mom ne, wannan kuma nawa ne." Cikin ledar recharge card na 'yan 200 ya faɗo, ta ɗauko tana bin katin da kallo kafin ta ce, "What is this?" Murmushi ya ce, "Kin tuna sanda muka fara haɗuwa akan kina saka katin 200 ne kika kasa bani hanya na wuce?" Dariya kawai tai tana bin sa da kallo, komai nasa na burge ta, tana jin son sa na shigarta. Buɗe mata ƙofar motar yayi ya ce, "Bismillah queen." Murmushi kawai ta yi ta shige cikin motar suka soma tafiya. A daidai gate ɗin hotel ɗin suka yi clash da motar Haidar na fitowa shi da Hanifa. Horn kawai suka yi wa juna suka shige. Haidar ya dubi Phillips ya ce, "Phillips, just park the car here. An jima kaɗan zan fita." Phillips ya amsa da "Okay sir," sannan ya yi kamar yadda Haidar ya ce. Da sauri Phillips ya sauko ya buɗe musu ƙofa haɗe da sarawa. A ladabce miƙa wa Haidar key suka yi sallama. Nan fa securities masu tsaron gate suka shiga zuwa ɗiban gaisuwa. Gaba ɗaya sai murnar dawowarsa suke yi, da murnar kawar da azzalumi Admiral. Haidar ya juyo ya kalli Hanifa, gani yayi ta ɗan langwaɓe kai a ƙirjinsa, don tsawonta a daidai ƙirjinsa take. Murmushi yayi bata ankara ba, sai ji ta yi ya ɗauke ta kamar baby. "Ya Haidar, what is this?" Haidar bai ce mata komai ba, sai da suka iso falon su ya ajiye ta. Kallonta yake da kyawawan idanuwansa kafin ya ce, "I love you, beautiful." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta ɗan miƙe zaune tana ƙoƙarin gyara mayafinta. Hannunsa ya ɗaura kan nata ya zame mayafin kafin ya ce, "See you, nan fa gidanki ne, ko kin mance ne?" Murmushi ta kuma yi bata ce komai ba har yanzu. "Beautiful, bana son kunya kunyan nan taki. Ni da ke we are all one, don haka ki saki jikinki." Ta ɗago daradaran idanuwanta tana dubansa. Giran sama Haidar ya ɗaga mata kafin ya manna mata peck a goshinta. Ta ɗan muskuta ta ce, "Yaya Haidar, kaga yanzu za a kira magrib. Tunda na rako ka kamar yadda ka ce, ka tashi ka maida ni. Su mami kar su ji shiru." Wani kallo kawai Haidar ya mata ya miƙe yana faɗin, "Beautiful, babu wanda zai damu. Kar ki mance da mijinki kike tare. Su mami ma sun fi son haka." Ya soma cire agogon hannunsa yana faɗin, "Bari na yi wanka." Miƙewa ta tana murmushi ta ce, "To, bari na ɗan gyara maka gidan kafin a yi kiran sallah." Hannunta Haidar ya riƙo ya ce, "No way, ba na so ki wahalan mun da baby. Ba dakta ya ce ya baki bed rest ba?" Turo baki ta ɗanye ta ce, "I'm fine fa yaya Haidar, wallahi zan iya, please." "Okay fine, amma kar ki yi da yawa." Kai ta gyaɗa sanda take rage doguwar rigar jikinta. Wani mayan kallo Haidar ya bi ta da shi. Ganin yana kallon ta yasa ta ɗan ji kunya. Za ta wuce ya jawo ta jikinsa ya rungume ta haɗe da lumshe idanu ya ce, "I love you Hanifa, I love you so much." A hankali ta zame jikinta jin zancen na neman canza salo. "Ya Haidar, ka yi wankan kafin a kira sallah." Murmushi ya sunkuyo da kansa saitin cikinta ya soma magana da cikin. "Daddy's champion, kar momi ta wahalar mun da kai ko? Oya, high five." Ya wani miƙa hannu sai ka rantse da wani yake magana. Dariya Hanifa ta yi ta ce, "Yaya Haidar bai jin kafa." Haidar ya ɗago ido yana duban ta ya ce, "Wa ya gaya miki? Yana ji na ina jin shi." Murmushi ta kuma yi sannan ta ce, "Is it daddy's champion or daddy's princess? Tunda ka ce yana ji." Haidar ya ce, "Both, duka biyu ne a cikinki, daddy's champ and princess."
Zaro idanu Hanifa ta ce, "Tab, twins fa, raino akwai wuya, yaya Haidar. Ai ke naki ma ‘yan uku ne irin na mami zaki yi, bari ki gani." Rufe fuskar ta ta wuce kicin da sauri, murmushi ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Tsaf ta share ko ina ta gyara, wani farin ciki da annashuwa mara misaltuwa take ji. Ɗakin Haidar ta nufa ta shiga gyare shi tsaf. Wardrobe ɗinsa ta buɗe don zaɓo masa kayan da zai saka. Tana buɗewa ta yi tozali da wannan pic ɗin da ke manne da ke saman screen ɗin laptop ɗinsa. Ɗaukan hoton ta yi tana bi da kallo, take ta ji ƙwalla ya ciko idanuwanta. Murmushi ta yi ta shiga shafa hoton da ‘yan yatsunta. Har Haidar ya fito daga bedroom, bata ji fitowarsa ba. A hankali ya ƙaraso ta bayan ta ya rungume ta, sai jin sanyin jikinsa ta yi, ta yi saurin juyowa, ganinsa a haka ya sa ta saurin runtse ido. Murmushi ya yi, ya ɗan yarfa mata sauran ruwan da ke hannunsa. Za ta zille ya riƙe ta sosai, ya ɗago hannayenta da ke riƙe da pic ɗin, ya haɗa da hannayensa suna fuskantar pic ɗin dukkaninsu su biyun kafin ya ce, "Kin san su waye a pic ɗin?" Murmushi ta ɗanyi ta ce, "Yeah, na sani, by the right was my mom and my dad by the left, and you at the middle holding a baby." Murmushi Haidar ya yi kafin ya ce, "And who was that baby?" Dariya ta soma yi kafin ta ce, "I guess ni ce." Dariya shi ma yayi ya ce, "Yes, ke ce matar Haidar. I was holding my beautiful wife." Ya manna mata kiss a kumatunta sannan ya soma faɗin, "Uncle, auntie, your beautiful baby has grown now and she became a very beautiful lady with a very good soul and lovely heart. And you know the most amazing things ever? She is my wife and the mother of my future children, and also the love of my life. And I promise I will love her with all of my heart, give her all the happiness that she deserves in life." Jiyo da ita yayi suna fuskantar juna kafin ya ce, "Hanifa my love, will you be mine forever?" Rungume sa ta hawaye na bin kuncinta. Haidar ya shiga shafa bayanta yana faɗi, "It is okay, beautiful. I don't wanna see those tears." A hankali ta kwanta lub cikin ƙirjinsa. Sun jima a haka kafin zancen ya soma canzawa. Hannayensa ya sa ya soma zare rigar jikinta, at the same time yana romance ɗinta. Kuka ta kuma saka masa. Haidar ya ɗago kai da ƙyar, a galabaice ya kama faɗin, "Please honey, don't say no. I have the right. Remember, I miss you, beautiful. Please ki bari mu raya wannan daren. I promise you will be the most happiest woman on the entire universe. I love you, Hanifa. My dream is to be with you. Please don't neglect me." A hankali ta soma saka rigarta kafin ta ce, "Please yaya Haidar, this is not the right time. Su mami na jiran mu. They might get worried." Kanta a ƙasa ta fice zuwa falo. Kallo Haidar ya bi ta da shi har ta fice. Da ƙyar ya miƙe ya nufi bathroom yana kintsa jikinsa, sannan ya ɗauro alwala don already magariba ta yi. Yana fitowa ya shirya tsaf cikin navy blue shirt da black jeans, sai ya fito ras da shi. Sallah ya tayar bayan ya gama shiryawa. Ita ma sallah ta yi a ɗakinta bayan ta gama dafa musu simple food. Sanda Haidar ya fito tana dining area tana haɗa su plate. Kallonsa ta yi, ya mata kyau sosai, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ƙarasa ya ɗauki car keys saman center table. Hanifa na murmushi ta ce, "Yaya Haidar, dinner is ready. Let us have dinner together before I leave." Murmushi ya ɗanyi kafin ya ce, "No, don't mind, I'm not yet hungry. Mu je na yi dropping ɗinki first." Jikinta ya ɗanyi sanyi, ta bisa da kallo ganin har ya nufi mota. A sanyaye ta miƙe ta ɗauki mayafinta ta biyo bayansa. Suna ƙarasowa jikin mota ya bi ta da kallo don gaba ɗaya mood ɗinta ya canza. Hancinta ya ɗan ja kafin ya ce, "Why the long face?" Turo baki ta ce, "Ba kai ne na maka girki ka ci ba?" Murmushi Haidar ya ce, "Duk akan haka ne aka ɓata wannan beautiful face ɗin? Okay, fine. I promise da zarar na dawo zan ci." Langaɓe kai ta yi tana dubansa ta ce, "Promise?" Fuskar ta ya shafa da hannunsa ya ce, "Yeah, promise, so shall we?" Murmushi ita ma ta yi sannan ya buɗe mata motar ta shige, ya zagayo driver seat ya zauna. Suna isowa hotel ɗin ya buɗe mata lock bayan ya gama parking. Juyowa ta tana dubansa in a guilty conscious, da ƙyar ta iya furta, "Are you mad at me?" Kallon ta yi bai ce komai ba, ta tsakala yatsunsu cikin na juna ta ce, "I'm sorry, please kaji yaya Haidar?" Murmushi ya sannan ya ce, "Take care of yourself and our unborn for me." Okay, ya manna mata peck a goshi ya ce, "I love you, beautiful. Kafin ku wuce gobe zan shigo insha Allah, ki gaida su mami." Jiki a sanye ta amsa da amin kafin ta buɗe ƙofar ta fice, har sai da ya ga shigewarta kafin ya tada mota ya bar wajen. Tana shigowa wajen su Sumi ta nufo.
Aiko suna ganin ta suka saka ta a gaba da zolaya. Sadi ta ce, "Oh, ai mun ɗauka kin ɗaura kin ƙaura ta can ne." Hanifa ta galla mata harara ta ce, "You started ba, wallahi zan haɗa ki da Yaya Haidar ne." Sadi na dariya ta ce, "Daɗin abun dai ni ma mijina soja ne. Ya dake ni zai yana duka na zai rama mun." Sumi dai banda dariya ba ta komai. Inna ce ta shigo ta dubi Hanifa ta ce, "Ke kuma daga rakiya waje sai ki bi miji?" "Oh inna, za ki saka Sadi ta ci gaba da zolayata." Inna ta taɓe baki ta ce, "Yo ai gaskiya na faɗi, ko da yake ke gwara ki makale wa mijinki, kar kaɗan garin bariki su ƙwace miki shi." Aiko gaba ɗaya suka sa dariya. Inna ta wuce ta basa suna ta faman labari ana ta dariya. Sumi ta ce, "Hu, Shema, you miss a lot wallahi." Sadi ta ce, "Bari a kira ta a yi video call." Nan suka kira Shema aka hau zuba surutu. Shema kamar ta yi tsuntsu haka take ji. Sumi ta kalli Hanifa ta ce, "Baby sis, yanzu fa ke ce big sister." Sadi ta ce, "Wa, she will always be our little sister. Kar ki sa kanta ya girma." Harara Hanifa ta galla mata ta ce, "You are annoying, Sadi." Ta ɗau fulo ta jefa mata. Sadi dariya kamar cikinta zai yi yaya ta ce, "Ab, na mance ɗazu Abba ya aiko ki je aka ce kin biya ya Haidar." Zaro ido Hanifa ta ce, "Dan Allah, wayyo na shiga uku. Dan Allah da gaske kuke?" Sumi na dariya ta ce, "Don't mind her, momin 'yan huɗu, don't mind her, momin 'yan huɗu. Ƙarya take miki." Sauke numfashi ta ce, "Har kin razana ni wallahi." Taɓe baki Sadi ta yi ta ce, "To, wai meye dan kin bi mijinki? Sai ka ce ba wayis ba, ni fa bana son irin haka." Hanifa ta ce, "Tab, wallahi kunya Abba da mami nake. Su in-laws ba," Sadi ta ce.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.